Bismillahir Rahmanir Rahim. Amira da Adam, kashi na huɗu.
Ai kuwa cikin tsananin ɓacin rai da masifa, Amira ta ce, "To wallahi sai an sauya min ko kai ɗan gidan uban waye, kai ɗin banza, ni da kuɗi na amma an bari a cuce ni?" Tana faɗa ta zagaya ta gaban shagon da kyau, sannan ta nufi gurin ƙwan. Kallo ɗaya zaka yi wannan inyamurin ka gane ba ƙaramin ƙaton mutum ba ne, amma tsabar ƙarfin hali irin na Amira, sai take ƙoƙarin ture shi ta ɗauki ƙwan. Ganin ya ƙi turuwa ne kawai sai ta ɗauki nata kiritsin ƙwan ta watsa masa a fuska, tana faɗin, "Tsinanne, kai ne matsiyaci, ga su nan gaba ɗaya ka je ka dama da shegiyar matarka." Adam da ya saci hanya zai gudu ya hango abin da yake faruwa da matar tasa. Da gudu ya ƙaraso gudun yana saurin shiga tsakaninsu, ganin inyamurin ya duso ta cikin ɓacin rai. Ita kuwa ganin Adam a gurin, sai ta ƙara ƙaimi gurin zagin mai shagon. Sosai Adam ya bashi haƙuri, sannan ya biya shi kuɗin ƙwan, wanda da ƙyar ya haƙura, don kuwa ta masa wanka da ƙwan baki ɗaya jikinsa. Haka Adam ya kamo hannunta suka nufi gida. Suna shiga falo ya juyo da ita, ya sauke mata wasu lafiyayyun maruka har guda biyu. Sai dai kamar walƙiya, haka kuma kamar a mafarki. Ya ji saukan maruka fiye da fiye a kumatunsa, wanda ya sa bai ko iya tsayawa ya duba daga ina marin suka fito ba. Ta gama zuwa har ƙarshe, ta gaji, ba za ta iya ba, ta gaji. Cikin mamaki da tsoro Adam ke binta da kallo riƙe da kuncinsa. Kasa yin magana ya sai kallonta da yake yi. Jin ya ƙi cewa komai, sai ta fara magana cikin tsananin ɓacin rai da fitar da abin da yake ranta. Dama cike take da abin da ya mata na jefa mata kuɗi, ga rashin shigar mata faɗa da bai yi ba, sai wani haƙuri yake bayarwa, shine kuma yanzu tsaba samun guri zai wani mareta? Wallahi na fi ƙarfin wani ya wulaƙanta ni ko a ina ne. Ka fita ka tarar ana faɗa da matarka, kai baka shigar mata ba, sai kawai ma ka zo gida ka hau dukan jaka ko? Ai iyaye na jaka suka aje maka da zaka dake ta lokacin da kake so, to wallahi baka isa ba. Cikin ƙarfin hali Adam ya ce, "Ni kika mara Amira?" Yanayin yadda ya magana sai da gabanta ya faɗi, amma ta dake ta ce, "To laifin waye? Me yasa zaka mare ni akan wancan wawan arnan?" Ba tare da ya ce komai ba ya nufi ɗaki, ya shiga toilet, ya sake wanka ya sake kaya, ya fita daga gidan gaba ɗaya. Ita ma Amira wayarta ta ɗauka ta kira Umma, ta ce a bawa Nana ƙanwata kuɗi ta siyo mata kwai, ta zo da shi yanzu. Tana son ci ne kuma na gidanta ya ƙare, ga kuma Adam baya gida. Ai kuwa ba jimawa sai ga Nana ta kawo mata kwan. Ko da Nana ta zo ta ga yanayin yayar tata, sai take tambaya ta lafiya kuwa? Amira ta sanar da ita babu komai, amma Nanan ta so dagewa akan sai ta ji komai. Nan take Amira ta hauta da masifa cewa ina ruwanta, ko ita ma ta zama magulmaciya ne. Jin haka yasa Nana yin shiru da bakinta. Amira ta ce ta shiga kicin ta dafa mata indomi din. Kawai sai ta ji komai ma baya mata daɗi. Sosai take jin kunci a ranta idan ta tuno abin da ya faru ɗazu. Ji ta cikinta ya murɗa mata alamun yunwa, sai kawai ta kwaɗa wa Nana kira. "Nana, wai har yanzu baki gama dafa indomi ba kawai?" Ko rufe baki bata yi ba sai ga Nana ta fito da alamar ta gama. Nan suka zauna suna ci, Nana tana bata labarin saurayinta wanda aka saka musu rana da shi. Ta ce, "Anti Mira, kin san Allah Nasiru bai da kirki? Mu fa sabar rashin kunya cikin gida ya shiga da kansa, wai ya fasa auren. Allah ma dai ya sa baba baya gida, ai da an yi abin kunya." Amira ta ce, "Ni ban taɓa ganin soyayya irin wannan ba. Kullum faɗa kullum, kuma sai wani daga cikin ku ya ce ya fasa? Anya a haka aure zai yiwu kuwa Nana?" Nana ta yi dariya, ganin ta fara cin nasarar sako da yayar tata. Ta ce wai fa kawai don an faɗa masa cewar an gane da wani a tsaye, kuma wallahi ƙarya ne. Shi ne yana zuwa ya wani hauni da masifa, kamar wata matarsa ko ‘yarsa. Shi ne ma na kasa jurewa sai da muka yi da shi, shi ne wai ya ce ya fasa. Amma jiya ya dawo zance saboda bai da kunya. A kwanakin baya idan Nana ta zuwa da Amira irin wannan maganar, haƙuri take bata, don kuwa babu wanda bai san irin soyayyar Nana da Nasiru ba. Soyayya ce wacce su kaɗai suka san nufinsu. In dai ya zo zance to fa sai sun raba gari. Amma zuwa gobe kamar ba a yi ba. Sun kai shekara 2 a haka, har dai aka saka rana. Wacce yanzu haka kullum idan ya zo, ko ita ta ce ta fasa, ko shi ya faɗa. To shekaran jiya ne abin ya girma, dan har cikin gida shiga yana faɗin ya fasa. Shi Nasiru ba shi da haƙuri, kamar yadda ita ma na nan haka. Amma duk da haka wani irin so suke wa junansu, wanda ba sa iya yin fushi mai tsayi da juna. Amira ta ce, "Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan sanar miki." Nana ta ɗaga kai, ta kalli yayar tata, ta ce, "Ina sauraron ki." Lokacin da Adam ya isa gidan su Najib, ya tarar da Najib ɗin shi ma a gida, dan har yanzu Khadijan ba ta da lafiya. Da kunya ya ƙarasa ciki yana sinne kai. Gani yadda suka tarbe shi yasa ya ji daɗi, dan ba su nuna masa komai ba daga Khadijan har Najib ɗin. Zama ya a gurin da Khadija ke zaune, yana kallon bandejin da ke goshinta. Kafin ya yi magana take tambayarsa ciwon fuskarsa. Nan take zauna ya faɗa masa komai, irin dukan da ya sha a gurin soja. Sannan ya tambayi Khadija abin da ya faru.
Ita ma haka ta kwashe komai ta sanar masa, bata ɓoye ba. Sosai Adam ya ji tausayinta. Ya sanar mata cewar wallahi ita ce ta hana shi zuwa da masifa iri daban-daban. Sai a lokacin Najib ya ce, maganar gaskiya Amira ba da saninta take yin wannan abin ba. Wallahi ciki ne yake saka duk wannan abin. Lokacin da Khadija ta faɗa min farko ni ma na ɗauka raini ne da iya shege. Sai da na tsaya ne bincike sosai, na gano abubuwa da dama akan masu ciki. Hakan ya sa ne mata uzuri. To kai ma dole sai ka ƙara haƙuri kuma ka bi ta a hankali. Yanzu dai ka samo mata 'yar aikin nan samun sauƙin abubuwa. Adam ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Najib ɗin, wai har da yin bincike. Cike da tabbacin abin da za ta sanar ɗin, Amira ta fara da cewa, kar ki ƙara tsayawa wani ƙaton banza ya ɗora hannunsa a jikinki da sunan duka, wai saboda ya kai sadakinki. Idan har da ke ma daga lafiyayyen hannayen da Allah ya baki, ki daki ɗan banza. Ai ke ɗin ba jakarsa bace don ubansa da zai dinga jibga ki tun kafin a yi auren. Idan kuma ya ce ya fasa auren, ke ma ki ce kin fasa. Ai shi ɗin ba autan maza bane. Nana dai ta yi shiru tana sauraron yayar tata cike da mamaki. Sai da ta gama tsaf kafin Nana ta ce, "To Anti Mira, insha Allah hakan za a yi. Dama kin san bana raga masa tun ma ba yanzu ba. Idan yayi min abu ramawa nake yi, bana tsoron sa. Bari da tafi gida, Umma ta ce kan na daɗe." Nana ta faɗa ta miƙe da niyyar tafiya. Har ta fara barin cikin falon sai ji ta Amira na faɗin, "Ke kin san bana so ina magana ban ƙare ba mutum ya tashi zai tafi ko? Wannan ai raini ne. Dan uban ke shi na fara sakar miki ido da ina miki magana ma za ki tashi ki tafi. To wallahi idan kika bar gidan nan kar ki sake dawowa. Idan kuma na sake ganin kafarki a gidana sai na karya miki su." Nana ta yi mutuwa tsaye tana kallon Amira cike da mamaki. Dan da farko ta yi tunanin wasa take yi. Sai yanzu da ta jiyo ta kalli fuskarta, sai ta ga yadda take haɗe rai, kuma cikin fushi take maganar. Ganin haka Nana ta ce, "Haba Anti Mira, Umma ce fa ta ce kan na in ji uwarki? Ita ta ce haka? Idan baki bar min gida ba sai na ɓaɓɓalla ki banza munafuka. Ai da ma na san munafunci ya kawo ki gidan nan kuma kin gama." Jin haka Nana ta ƙara buɗe baki za ta yi magana, amma Amira ta bi ta da gudu, wanda ya sa ta fasa faɗin abin da ta yi niyya. Ta yi waje tana ihu. Sosai Amira ta ji haushin abin da Nana ta yi mata. Ba ta so a gwale ta haka, tana magana a tare numfashinta ko a tashi a tafi, ko a ƙi sauraron ta. Abin na ɓata mata rai sosai da sosai. Tun daga wannan lokaci Amira ta ƙara zama masifaffiya ta bugawa a jarida. Sosai masifar ta ta wuce gona da iri. Don kowa ya zo gidan ba sa wanyewa lafiya. Haka ma Adam ya kawo mata mai aiki. Amma tsabar masifa da bala'i mai aikin ta gudu da kanta, don har duka take mata. Shi kansa Adam yanzu bai cika zaman gidan ba saboda rashin son zaman lafiya irin na Amira. Khadija ta warke amma bata ƙara zuwa gidan ba. Dan ta ce idan aka ƙara ganin ta a gidan Amira to ta sauka ne. Yanzu haka Amira ta ce da Adam dole ya ƙara kawo mata 'yar aiki, dan ba za ta iya komai na gidan ita ɗaya ba. Jin haka yasa shi ma ya ce sai dai ta nema da kanta. Amma Amira ta dame shi da tashin hankali kala-kala, sai da ya je samo ta 'yar ƙaramar yarinya, wacce kana kallon ta ka san ba ƙauye ce. Adam ya yi hakan ne ko za ta jure abin da Amiran za ta yi mata. Yanzu haka cikin Amira watansa 5 har da wasu kwanaki. Kana kallon ta zaka ga ɗan cikin yayi kamar an kifa ɗan ƙaramin ƙwarya. Yana kan hanyarsa ta dawowa daga gurin aiki, ya ga yarinya tare da mahaifiyarta suna bara akan titi. Hakan ya sa ya tsaya ya kira su. Bayan ya ba su sadaka ya sanar da su cewa yana so ya ɗauki wannan yarinyar za ta dinga taya matarsa aiki a gida. Jin haka ya sa suka amince, kasancewar ita uwar ba wai nakasa ce ta sa suke yin baran ba, don kuwa idanunta kalau suke, haka ma kafafunta. Su dai suka san dalilinsu na yin barar, amma lafiyarsu kalau suke. Hasali ma ba wani tsufa ita uwar ta yi ba. Haka Adam ya sa su a mota har gidansa, kafin ya sallami uwar ta koma wurin bararta, shi kuma ya shiga cikin gidan da yarinyar. Tun kafin ya shiga ciki yake tsoron abin da zai faru, don kuwa ya san bata shiri da ƙazama ko 'yar ƙauye. Da sallama ya shiga cikin falon, ita dai yarinya na bin sa a baya. Sai faman kalle-kalle take ganin haɗuwar falon da suka shiga. Ganin babu kowa a falon ne sa ya nufi ɗakinta yana kiranta. Yana shiga ɗakin ya same ta a kwance, riƙe da waya, tana ta fama da karance-karancen littafi. Dan yawanci yanzu abin da take yi kenan. Idan kuma ta so a zaman lafiya to Adam ɗin ne ke karanta mata, ita kuma ta zauna ta hakimce kamar sarauniya. Idan yana yi a hankali ta ce ya dinga yi da sauri, idan kuma ya a hankali nan ma ta yi ƙorafi. Idan kuwa aka zo gurin dariya, tsabar dariya har marinsa take yi, wai da a cikin dariya ne. Sai ta yi ta dukansa tana ƙyaƙyata dariya kamar taɓaɓɓiya. Sannan bai isa ya tsaya ya ce ya gaji da kansa ba, sai dai idan har ita ce ta ce masa ya isa haka. Tana karanta littattafan marubuta da yawa, amma ta fi son littafin Khadija Candy da Batul Mamman da kuma Esreza. Tabbas idan sun fitar da sabon labari to sai ta karanta, dan tana karuwa sosai da littattafansu. Yanzu ma haka littafin Khadija Candy take karantawa na wani gari. Sosai karatun ya ɗauki hankalinta, har ma bata san ya shigo ɗakin ba, har sai da Adam ya zo har kusa da ita kafin ta ɗago kai ta kalle shi.
Ai kuwa cikin masifar ya katse mata karatu ta fara faɗin. Yanzu fi sabilillahi haka addini ya ce ka shigo ɗaki babu sallama? Kana babba da kai amma har yanzu baka iya sallama ba idan zaka shiga guri? Ni ba na son irin haka, dan Allah a koyi sallama. Kafin dai yara su taru a ɗauki irin wannan ɗabi'ar. Girgiza kai kawai yayi, dan yanzu ya saba jin kalamai masu tsauri fiye da wannan ma daga bakinta. Ya ce na samo miki ‘yar aikin tana falo, ki fita ki ganta, ni zan fita. Kasancewa tana jin daɗin karatun ta ce ba dai ta zo gidan ba? To wani irin gani kuma zan mata, haba dan Allah. Wai bai sa kullum Adam baka son gani na cikin farin ciki ne? Saboda ka kawo ‘yar aiki kawai sai na bar abin da nake yi na zo ganin ta? Wato ita ce ma matar gidan da har zan zo na gaida ta. Tana faɗa ta ja tsaki ta koma ta zauna. Ganin bai ce komai ba ne kuma ya juya zai tafi. Gashi ba ta so ta yi masifa ba a tanka mata ba. Ta fi so ya dinga tanka mata yadda za ta sauke masa na yau gaba ɗaya. Ta ce malam ka zo ka fassara min yaren nan da yarinyar nan take yi ta cikin littafin nan, wai yaren Garuk ne. Ta faɗa, tana zaune a gurin tana jira ya zo har inda take. Cike da dauriya Adam ya ce, ban iya ba. Yana faɗa ya juya ya bar ɗakin. Aiko ta ce wallahi sai ka fassara min. Ka ma isa ka ce baka iya yaren Garuk ba? Tana faɗa ta biyo shi a baya da gudu har cikin falon, ta miƙa masa wayar ta ce, duba ka fassara min yanzu. Adam ya ce, wai me yasa baki da hankali ne? Ba kya ganin baƙuwa? Kuma na ce miki ni ban ma san wani yare ne yaren Garuk ba. Bare ma har na iya fassarawa. Jin haka yasa Amira kallon yarinyar da aka kawo mata a matsayin yar aiki. Ta so yin magana, amma maganar da Adam ɗin ya yi mata na cewar ba ta da hankali, ya sa ta ji zafi, har ma hakan ya nuna a fuskarta. Ganin haka yasa kafin ta yi magana Adam ya saurin cewa wasa nake miki honey, ka hana fassara miki. Ai yaren Garuk ana mana subject ɗinsa a school, kuma na iya sosai, ka hana gani? Ya miƙa hannu ya amshi wayar, yana kallon fuskarta. Ganin tana murmushi. Yauwa ko kai fa, wallahi littafin ya min daɗi ne. To kuma ina so na ji abin da yarinya take cewa a gurin, ni kuma ban iya yaren ba. Adam ya karɓa, ya karanta gurin ya kai sau 5, yana so ya san wani irin amsa zai bata wacce za ta yi daidai da gurin. Ita kuma ganin yayi shiru ta ce Allah sarki, ba dai shi ma likitan zaginsa ta yi ba dai ko? Ta faɗa da alamar tausayi. Jin haka ya sa Adam samun madafa cikin yanayin tausayi ya ce, eh wallahi, ni ma abin da yake ta bani mamaki irin zagin da take masa. Sosai fa ta dinga zakulo manya-manyan zagi kala-kala, wanda haramun ne ma kai zagi da yaren Garuk da irin waɗannan kalmomin. Kai Allah sarki likita ya zagu. Amira ta faɗa. Kai amma waira bata kyauta ba. Ba shi ya taimaka miki ba meye na zagi? Ni har ma littafin ya fita a kaina. Ta faɗa tana fita daga littafin tana jin babu daɗi. Sai lokacin ta kalli yarinya ta ce, wannan mai zuban abin tsoron ce mai aikin gidan nawa? Dube ta baka gani, kamar ta shekara bata yi wanka ba. Cikin tsawa Amira ta ce, don ubanki ba kya yin wanka ne? Cike da tsoro da in'ina ta ce, ina yi. Amira za ta ƙara magana Adam ya ce, please honey, ki yi a hankali ƙaramar yarinya ce, ki bi ta a hankali. Wannan ƙazama za ka kama mana gida Adam? Yanzu dan Allah kai sai ka yi da wannan yarinya ta zama mai dafa maka abinci da share maka ɗaki da wanke-wanke? Amira ta faɗa tana matsowa kusa da yarinyar har da toshe hanci. Ita ko yarinya idan ta ƙur akan Amira kamar mai kallon TV. Sosai ta kafe cikin idon Amira da ido kamar mai gani har hanji. Ita dai Amira bata lura da kallon ƙurillar da take mata ba. Shi kuwa Adam tsaf ya kula har ma ya fara tsoron irin kallon. Ganin har lokacin da Amira take juya yarinya bata daina binciken Amira da kallo ba. Ya sa Adam saurin juyo da Amira baya yana cewa, "Honey, duk za ta iya komai don Allah ki batta." Amira ta kalli yarinyar. Sai yanzu ta kula da fuskar yarinyar ta ga kyakkyawar gaske ce, sai dai ƙazanta ta bayyana a jikinta. A fili ta ce, "Yaya sunanki?" Yarinya ta ce, "Haura." Amira ta kalli Adam ta ce, "Me kuma Haura? Kamar wani sunan 'yan kidnapping." Da faɗin hakan Amira bata sake koma ta kan yarinyar ba. Ta dubi Adam ta ce ya kai ta ɗakinta. An jima za ta kira ta ta nuna mata aikace-aikacen da za ta dinga yi, kuma ta yi wanka yanzu. Shi dai Adam sai bin yarinya yake yi da kallo yana ƙara nazarinta. Sosai wani ɓangare daga zuciyarsa yake ƙoƙarin ƙin yarda da yarinyar. Bayan ya kai ta ɗakin ne nuna mata komai da za ta dinga amfani da shi, har da toilet da dai komai. Bayan ya gama nuna mata ne ya fito, sai kuma wata zuciya ta ce ya ɓuya ya ga wani abu yarinyar za ta yi. San tabbatarwa ya sa ya laɓe daga cikin ƙofa ta baya, yana kallon yarinyar. Gani ya ta zauna akan gadon ta ɗaga kanta sama tana juya idanuwanta farare a saman ɗakin. Yana tsaye ya ga ta miƙe kamar za ta fito, sai kuma ya ga ta ƙara komawa ta zauna. Ta daɗe a haka kafin ta miƙe ta shiga toilet. Yana dai tsaye, sai ga ta ta fito tsirara haihuwar uwarta. Gashin kanta ya baza har bayanta kamar ba nata ba. Kallo ɗaya Adam ya mata ya ɗauke kansa, yana jin wani faɗuwar gaba. Ba shiri ya juya ya bar gurin yana ƙoƙarin danne yanayin da ya shiga. Sai haɗa hanya yake yana waigen baya kamar yarinya ce ta biyo shi. Misalin 5 na yammacin ranar, Amira ta je har ɗakin Haura, ta kira ta lokacin Adam baya gida. Zama ta akan kujera ita kuma ta nuna mata ƙasa, ta tsuguna kafin ta ce, "Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni.
Kar sai na gama ki ce baki gane wani abin ba. Kafin na wannan kayan, kar ki ƙara mayar da su. An jima ko gobe za a siyo miki kaya. Su ma ko da an kawo miki ba a maimaita min kaya sau biyu. Kina ji na ko? Eh. Da farko dai kin iya girki? Haura ta yi shiru kafin ta ɗaga kai. Amira ta ce, "Don ubanki magana zaki min ba ɗaga kai ba." Cikin sanyin murya ta ce, "I, na iya." "Oke, to daga yau girkin gidan nan safe da rana duk ke ce zaki. Ba ma yin girkin dare. Sannan kullum zaki share gidan nan gaba ɗaya, ki mopping ɗin ko ina. Ki shiga ɗakuna su ma ki gyara su. Sannan bana son zama da ƙazanta. Kullum zaki wanka sau uku, safe, rana da yamma. Kina ji na dai ko?" Haura ta ce, "Eh, ina ji." Amira ta sake cewa, "Kin iya karatu da rubutu ko?" Haura ta ce, "Wani irin rubutu da karatu?" Cikin rashin fahimtar tambayar Amira, ta ce, "Rubutun Hausa da na Turanci mana. Na iya na Hausa da na garinmu, amma ban iya na Tauranci ba." Amira ta ɗan ƙura mata ido, gani yadda ta kira Turanci da Tauranci. Ta so tambayar ta wani yare ne yaren garin nasu, amma tsabar jin kai yasa ta ce, "To tunda kin iya na Hausa ai kenan. Yanzu ki tashi ki shiga kicin ki dafa min indomi, na fara ɗanɗana kalar girkin naki. Sannan ina ƙara jaddada miki, wallahi wallahi kar ki bari na same ki da munafurci ko ƙarya ko gulma ko kuma ha'inci." Ta faɗa tana buɗe wayarta, nan ta shiga karatun sabon littafin da ta siya ɗazu, wato Uwata Ce Sila na S. Reza. Ko fara karatun ba ta ba, tana karanta dai jawabin marubucin ne kafin ta shiga cikin littafin. Sai ji ta an ce, "Anti, na gama." Cike da mamaki take kallon indomin, wadda sai turaren zafi haɗi da wani irin ƙamshin daɗi ke fita daga cikinta. Sosai take kallon Haura, kana ta kalli abincin. Lokaci ɗaya ta ji abincin ya shiga ranta, sai ta fasa faɗin abin da ta so faɗa, kawai ta ɗauki indomin za ta fara ci. Sai kuma ta kalli Haura ta ce, "Ɗauki wannan waya ki dinga karanta min wannan littafin a fili ina saurara." Ganin bata ɗauka ba ne yasa Amira daka mata tsawa tana cewa, "Dan uwarki ba da ke nake magana ba ne?" Da sauri Haura ta ɗauki wayar ta ƙura mata ido. "Wai dan ƙani yake ina wasa da ke ne? Ba za ki fara karatun ba ne sai na watsa miki wannan abincin?" Ta faɗa daidai lokacin da daɗin abincin ke ratsa ƙwaƙwalwarta. Cikin murya kuka Haura ta ce, "Ban iya ba." Cike da mamaki Amira ta ce, "Baki iya me ba?" "Karatun." Haura ta faɗi iya gaskiyarta. Cikin tsananin mamaki da rainin hankali Amira ta ce, "To don hancin uwarki me yasa kika ce min kin iya?" Haura ta ce, "Wannan ne ban iya ba." Ta faɗa tana nuna wayar. Tsabar haushi da takaici ya sa Amira faɗin, "To wannan ɗin yaren ubanki ne? Ba ke kika ce Hausa kawai kika iya ba? To wannan menene?" Haura ta ce, "Ai wannan ba Hausa ba ne." Sai a lokacin Amira ta ajiye abincin, ta lailayo wani zagi ta makawa Haura, kafin ta janyo ta ta kwaɗa mata wani lafiyayyen mari. Sannan kuma ta ce, "Idan ba Hausa ba ne, da yaren ubanki Isra'ila yake rubuta littafi?" Cikin jin zafin marin yasa sai da ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ba Hausa ba ne, wani yare ne daban, kuma ki duba ki gani." Tsabar takaici sai da ta ƙara mata wani marin, har tana ture ta, kafin ta ɗauki wayar da nufin dubawa. Cikin tsoro da mamaki haɗi da firgici take kallon littafin da ta siya da rubutun Hausa, amma yanzu ya koma wani irin rubutu da bata san ma ko na meye ba. Ga dai sunan littafin da Hausa, amma komai da wani irin yare yake, wanda bata san ta ina za ta fara karantawa ba. Take kuma ta yi wani tunani, ɗazu fa kafin Haura ta kama mata abinci ta fara karanta jawabin marubucin, kuma da Hausa ne, amma yanzu har da su ɗin sun koma wani yare daban. Sannan shi kanshi abincin kamar ma bata yi minti 2 da tafiya ba, ta dawo ta ce mata ta gama. Sannan ita dai bata koya mata amfani da kicin ɗin ba, duba da yarinyar kamar bata taɓa amfani da irin wannan kicin ɗin ba. Sai a lokacin ta kalli Haura, ganin tana kuka ta daka mata tsawa tana faɗin, "Ke, don ubanki wace ce ke? Ina kika shiga min a littafi na? Ni za ki raina wa hankali? Yanzu na fara karanta littafi lami lafiya, da zuwan ki ya koma wani abin kamar yaren Cana. Ina kika shiga min a littafi kuma wace ce ke?" Amira ta karasa magana cikin ihu da ɓacin rai. Haura ta ce, "Wallahi anti, ni ma haka na gan shi, ban san yaya aka yi ba. Kuma ni ba kowa ba ce Haura." Kafin ta karasa sai ji ta yi tas ta ɗauki bakinta da mari. Amira ta fita daga cikin littafin tana sake dubawa, amma dai har yanzu haka yake. Take ta kunna data ta shiga WhatsApp don yi wa mai littafin magana ya sake turo mata wani. Ko da ya turo mata, shi ma dai wanda ya tura mata ɗin haka yake. Hakan ya sa ta tambaye shi wai da wani yare aka rubuta littafin Uwa Ce Sila. Esre yayi dariya ce, "Ban gane ba Hajiya Amira, ai da yaren Hausa nake rubuta littafi, duk littattafai na ma." Bata ƙara cewa komai ba ta sauka a online, ta ce da Haura, "Wannan wani yare ne?" Ta kafe shi da ido, Haura ta ce, "Ni ma ban sani ba." Cikin takaicin da ya zo mata har wuya, ta kamo Haura ta fara jibgata kaman aiko ta, tana faɗin, "Ƙarya kike yi tsinanniya, wallahi kin san komai, wani guri kika shiga a wayar da rubutun ya zama haka, kuma sai kin mayar min da abina daidai." Ana cikin haka sai ga Adam ya shigo gidan, shi ma tun da ya fita yake ta nazarin yarinyar.
Sannan ga surar yarinyar da ya gani ta tsaya masa a rai. Sosai ya so a ce ya tsaya ya ƙare mata kallo, amma ya kasa. Yanzu haka da sauri ya shigo cikin gidan, kasancewa tun daga waje yake jiyo ihun Haura. Da sauri Adam ya riƙe Amira da ke ƙoƙarin yin kisa. "Lafiya kike kuwa, Amira? Baki da hankali ne? Idan kika kace musu yarinya fa, daga kawo yarinya har zaki nemi halaka ta?" Adam ya faɗa yana ɗago Haura da ke durƙushe tana kuka. Ita kuwa Amira dama kaɗan take jira. Kafin Adam ya ƙarasa har ta yi tsalle ta shiga tsakaninsa da Haura. Cike da gadara da nuna isa ta ce, "Honey, wallahi wannan yarinya ba za ta zauna a cikin gidan nan ba, dan ban yarda da ita ba."
To fa, wata sabuwar ƙaddara. Ita kuma wannan Hauran daga ina aka samo ta? Kai, lamarin na akwai rikitarwa.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.